Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 35. Uncle, dama kai ne ka kashe abbanmu? Sai kuma ta fara girgiza kai tana, "A'a uncle, ba kai ne ka kashe Abba ba. Ka ce wasa kake, ba da gaske ba ne. Don Allah uncle, ka ce ba haka ba ne ba. Ka manta Abba accident yayi ko ka manta ne? Ko dai kana so ka faɗa min haka ne domin kawai kana so ka kashe ni da baƙin ciki?" Ta ƙarasa faɗa tana toshe kunnuwanta tare da rushewa da gunjin kuka. Alhaji Sunusi ya ce, "Rukayya, kin ga wasa a zance na? To duk abin da ke ga na faɗa miki, wannan shine gaskiyar magana. Ke ma kin san baki sani miki ƙarya ko kuma wasa ba. Amma tana kina kokonto idan na aikata hakan ga wancan ɗan jaridan, na fara kashe ki a gaban ki kafin ke ma na zo kanki, ƙila za ki yadda." Rukayya ta dafe kanta tare da zaro ido waje. Cikin mugun mamakin rashin imani irin na Alhaji Sunusi ta ce, "Uncle, yanzu kana so ka ce min kai ne ka kashe Abba? Yana ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, wanda iyayenku suka bari ku kaɗai a duniya rayayyu daga kai sai shi. Amma yau kai ne kake cewa kai ne ka kashe shi." Duk wannan magana da Wuki take yi, hannunta na dafe da ƙirjinta. Numfashinta na yin sama-sama tsabar shock ɗin da ta shiga. Alhaji Sunusi ya ce, "Yarinya kenan. Ai har yanzu baki san wane ne ba shi yasa. Zahiri na kika sani, baki san ciki na ba. Ni nan da kike gani na kashe mutum ba komai ba ne ba. Kisa baya yi min wahala." Rukayya ta girgiza kai ta ce, "Yanzu uncle, ka manta lokacin da ka zo gidanmu ranar da aka kawo Abba daga hanyar Abuja, aka ce accident yayi, kuma aka ce take a wajen ya rasu, sannan ka zo gidanmu kai ta kuka, aka dama sai haƙuri ake baka gani yadda ka damu. Ka manta da ka fi kowa damuwa, ashe kai ne ka kashe Abba, kai ne ka masa mummunan kisa, me yayi maka? Na ce me yayi maka?" Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Ta buga kanta a cikin bangon ɗakin da take ciki tana girgiza kai. Alhaji Sunusi ya murmushi ya ce, "Ai wannan kaɗan daga cikin yi acting ɗina. Kin ga wannan abin da kika faɗa? To the same thing akan yadda na acting da na je gidanku. Na nuna alhini na akan ɓatan da kika yi. Haka na a fuskar damuwa na sa a fuskata." Rukayya ta ɗago da fuskarta wacce ta ja saboda kukan da ta ci. Ta zuba Alhaji Sunusi idanuwanta. Sai kuma ta ce, "Uncle, anya kai musulmi ne? Anya ko baka fita daga cikin musulunci ba? Me ribarka da kake aikata wannan ta'addancin a ƙasa? Saboda duniya? Saboda duniya duk kake aikata wannan zaluncin? Insha Allah kai dai kana ƙarƙashin wutar jahannama. Kana can ƙasanta. Wallahi Allah ba zan taɓa yafe maka ba. Kashi Abba ma da kai, wallahi ba za ka taɓa samun nutsuwa ba insha Allah. Kada samun farin ciki da kwanciyar hankali kuwa har abada. Mugu, azzalimi, kafiri, jahili." Tas tas kake ji a fuskar Rukayya da Alhaji ya wanke ta da mari, wacce sai da ta ga tawari. Sannan ya hankaɗa ta baya, kanta ya bugu da bangon ɗakin. Take ta sa ihun da sai da gidan ya amsa gaba ɗaya. Sajan Jabir tuni yadda ya yi ya faɗa masa. Ta baya suka zagaya bayan sun yi fakin motarsu daga can cikin wasu duhun bishiyoyi. Wasu polis ɗin da ke tare da su suka lafe ta gefen gaban katangar, wasu kuma suka bayan katangar. A ciki kuwa har da Sajan Jabir. A nan Sajan Jabir ya samu ya haye katangar bayan sun yi disconnecting wayoyin wutar da ke jikin katangar. Ya daga ta ciki, wani polis ma ya biyo shi, ya kasance su biyu kenan. Suka fara bin jikin katangar cikin sanda da iya taku. Suna bi ta cikin flowers ɗin da ke gidan tun da dare ne. Apartment ne guda biyu a cikin building ɗin. Ɗaya akwai wutan NEPA, ɗaya haske. Gaba da apartment ɗin, ɗaya kuma babu. Take suka nufi wanda suka hango da wutan NEPA. Suna bi cikin sanda, suna bi har suka isa wani apartment ɗin. Sai dai shiru, babu motsin kowa. Suka tsaya daidai wani window wanda suke jin magana kamar sama-sama, haka cikin faɗa-faɗa. Da muryar mace da muryar namiji. Amma ba su fahimci komai ba. Sai da Sajan Jabir suka tsaya suka kwashe wajen mintuna 20 a wajen. Sannan suka ji wannan ihu na Rukayya, wanda sai da gidan ya amsa. Take Sajan Jabir ya leƙa ta windon gilas ɗin, ya hango Alhaji Sunusi ya yi kan Rukayya ya taka ta. Bai gane ko wace ce ba, amma ya gane Alhaji Sunusi. Take ya baya, ɗaya polis ɗin shi ma ya ɓuya. Jin kamar wani ya hango su. Sajan Jabir ya ɓoye bayan wasu flowers. Ilai ko ɗaya daga cikin yaran Alhaji Sunusi ne wanda ke gadin haraba gidan. Ya ji kamar motsi, shine fa ya zagayo domin ganin menene. Sai da ya gama zagaye zagayensa da duba-dubansa, ganin bai ga kowa ba, sannan ya koma. Wani yana ajiyar zuciya Sajan Jabir ya sauke ganin bai gan shi ba. Take ya ɗauki wayar sai ya kira AA Arab. AA Arab na kwance kan sofan da ke cikin falon, kawai ji vibration ɗin wayarsa. Take ya buɗe ido ya ɗauki wayar sai ya duba time. Ya zaro ido ganin kusan ƙarfe 11 saura na dare. Bai san lokaci har ya tafi haka ba. Bai san ya ɗan yi bacci har na kusan mintuna 30 ba. Ganin Jabir nake kira, take ya ɗaga kira. Ɗaya ɓangaren Jabir ya faɗa AA Arab duk wani abu da ya gani. AA Arab bai san lokacin da ya miƙe tsaye bai ce, "What? Jabir, are you serious?" Jabir ya ce, "Yes sir, I'm serious." AA Arab ya ce, "Okay, I'm coming right now, kar ka yi wani motsi, ga nan zuwa." Jabir ya ce, "Okay sir." Ya katse wayar sai kuma ya danna wata namba. Ana ɗagawa ya ce, A haɗa motoci guda biyar, police guda uku in a 5 minutes. Take aka amsa masa da girmamawa. Eh ya ajiye wayar hannunsa ya shiga toilet ɗin ofis ɗin ya wanko fuskarsa. Bayan ya fita daga ofis ɗin, wasu police da ke falon farko na ofis ɗin yayi Arab tuni suka miƙe suna sara masa har ya fita daga cikin ofis ɗin. Kafin ya je parking lot ɗin, tuni an haɗo masa police ɗin, shi kawai suke jira. Yana zuwa aka buɗe masa mota, take shiga suka ja motar suka tafi. Alhaji Sunusi dan ƙauyen Rukayya ya ce, "Ni kike zagi? Haka ki faɗa babban magana? Shikenan, bari na miki mai dalili." Rukayya ta buɗe idanuwanta da ƙyar, wanda duhu duhu take gani, tsabar azaba ta riƙe kafa Alhaji Sunusi da ɗan ƙarfin da ya rage mata. Ta fara girgiza masa kai. Alhaji Sunusi ture hannunta. Ya sunkuyo daidai fuskar ta ya murmushi ya ce, "A yau Rukayya, wallahi baki cikin tsira ba, ba za ki taɓa kwana da ranki ba. A gaban wancan ɗan jaridan zan miki fyaɗe, sannan in kashe ku a guri ɗaya. Ɗaya yana kallo zan kashe ɗaya. Ke sai na fara kashe shi ma sannan ke ma zan kashe ki. A lokacin za ki tabbatar da ni azzalumin gasken ne." Rukayya ta ce cikin muryar da ba ta fita sosai, "Allah yana kallon ka, kuma idan ka kashe mu kai ma wata rana za ka je inda za mu je ɗin. Wallahi uncle, kai ɗan wuta ne, na faɗa na ƙara faɗa. Kuma insha Allah sai ka wulaƙanta, sai ka daidaita tun a duniya." Alhaji Sunusi ya ce da dariya. Ya kira ɗaya daga cikin yaran da suke tsara Rukayya, bayan ya shigo ya ce, "Je ka tawo min da wannan kaskantaccen ɗan jaridan." Babu musu ya fita. Alhaji Sunusi ya mai da duban sa kan Rukayya ya ce, "Har yanzu bakinki bai mutu ba ko?" Rukayya ba ta yi magana ba illa ido kawai da ta zuba masa. Ya sha wuyanta ya ce, "Bari in fara kisan ɗinki kafin na yi babban aikin. Domin na ga wannan ƙaramin bakin naki zai yi daɗin kiss. Lalle da dole ne ya ce sai ke. Ashe akwai abin da ya gani, ai ni ban taɓa lura ba sai yau." Rukayya ta fara ƙwace fuskarta. Haka ta dinga ƙoƙarin hana shi amma ya ƙi. Take ta yanka masa cizo a hannunsa. Alhaji Sunusi ya fiske hannunsa ya wanka mata mari. Ya shure ta da ƙafarsa. Ya ɗauki ƙafarsa ɗaya zai ƙara doka mata ita akan ruwan cikinta. Rukayya ta saki ihu tare da riƙe ƙafar tasa. Alhaji Sunusi kawai ya fara haurinta da ƙafarsa yana kawo mata duka. A ɓangaren su mama kuwa suna kan sallaya wajen ƙarfe 12 na dare, suna salloli suna addu'a kamar yadda suka saba. Har yanzu mama bata daina jin faɗuwar gaban nan da take ji ba. Ta dai ci gaba da addu'a kawai a haka. Tana cikin sallar jiri ya ɗebe ta ta baya za ta faɗi. Hannun da ke kusa da mama ta yi saurin tare ta. Haka ma anti Mafi da take suka sallami sallar dukkaninsu. Suka rufe akan mama suna tambaye ta me ya faru, lafiya? A cikin tashin hankali. AA Arab babu jima suka ƙaraso gidan da Alhaji Sanusi yake ciki, inda ya ajiye su Rukayya da taimakon Sajan Jabir da suke communicating suka ƙaraso wurin. Su ma cikin iya tako suka zo don motoci su ma a can bakin titi suka yi parking ɗinsu. Suka ba police guda 10 wanda za su yi monitoring motocin. Sauran police ɗin kuma suka shigo cikin wurin tare da AA Arab. Bayan sun yi saurin, AA Arab ya fuskance su cikin ƙasa da murya ya ce, "Ni zan shiga ciki, za mu na communicating da ku. Zan buƙaci wasu daga cikin ku idan lokacin hakan ya yi. Zan kira ASP Anas, mutane 20 za su shigo cikin gidan. Hope you get it." Suka amsa masa da yes sir. Sai ya sa police ɗin suka zagaye gaba ɗaya katangar gidan. AA Arab dama already suna communicating da Sajan Jabir. Bayan ya tabbatar da komai ya yadda yake so, a lokacin ya samu nasarar haura katangar gidan. Bayan ya daga gidan take fara karewa gidan kallo, a ransa ya ce, "Lallai mutumin nan ba ƙaramin criminal ba ne. Yanzu ban da rashin gaskiya, ina shi ina zuwa gida a cikin wannan jejin? E jeji mana, tunda a can wajen garin gidan yake." Ya kawar da tunaninsa ya fara bin katangar gidan yana tafiya ta cikin jikinta. Gefe guda kuma suna communicating da Sajan Jabir. Direct apartment ɗin da Sajan Jabir ya faɗa masa ya nufa. Shiru, babu alamun akwai wani mahaluki a wajen. AA Arab ya ƙarasa apartment ɗin. Ya samu Sajan Jabir yana makale jikin windon ɗakin. Shi ma yana zuwa ya join nasa. Sai dai me idan sai ya sauka kan Alhaji Sunusi, wanda yake harin wata yarinya wacce bai kalli fuskar ta ba, don baya ta bashi. Alhaji Sunusi shi ke opposite ɗin window, amma ta gefe. Shi kaɗai ne a ɗakin daga shi sai Rukayya. Shi yasa bai kula da sai yara ba. Ga idan sai ya rufe da tsantsar mugunta, kawai hawa Rukayya yake yana dukanta, tare da zaginta da cin alwashi kala-kala a kanta. AA Arab ya zago ido waje cikin tashin hankali jin Alhaji Sunusi suna cewa, "A yau sai kin bar duniyan nan, wallahi Rukayya sai na wulaƙanta rayuwarki kafin na kashe ki. Har ni zaki tauna wa asiri? Ni ce ga abin da nake so ki mun amma ki ce ba za ki ba? Saboda taurin kai irin naki? Da yake har wancan banzan ɗan jaridar. Wallahi a yau sai kun bakunci lahira. Kafin na kashe ki kuma sai na miki tabo ta hanyar yi miki fyaɗe. Yadda zaki tafi lahira da bakin ciki." Ya faɗa yana iya kan Rukayya. Rukayya ta fara ja da baya ganin Alhaji Sunusi fa da gaske fyaɗe yake so yi mata. Cikin azaba da gunjin kukan da ta ma kasa yi tare da girgizawa Alhaji Sunusi kai ta ce, "Don Allah uncle, kaka min fyaɗe. Na roƙi ka, kaka wulaƙanta min rayuwa. Gara kawai ka kashe ni, ba zan ce kaka kashe ni ba. Tunda ka iya kashe abba na. Na tabbata babu abin da za ka iya ba, tunda shi ne yake dolen ka, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya.
Amma ka sani wallahi idan ka kashe ni, alhakina da na iyayena ba su taɓa barin ka ba. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kai ko da iya damuwar da ka sa mama aka barka da ita, wallahi sai ka shiga bala'i. Ta faɗa tana girgiza kanta tare da rintsa ido. Alhaji Sunusi ya yi murmushi sai kuma ya kalle ta ya ce, "Na so a ce a gaban ita uwar take ma zan kashe ki. In ya so sai ta haɗi zuciya ta mutu ƙarewar damuwa." Rukayya ya kasa magana ta yi, kawai ta zuba wa Alhaji Sunusi ido tana zubar da hawaye. Tana jin ina ma Allah ya ɗauki ranta a lokacin da sai ta fi farin ciki akan Alhaji Sunusi ya mata fyaɗe. A daidai lokacin da aka yi nokin ƙofar, Alhaji Sunusi ya dakata da abin da yake yi sannan ya bada izinin shigowa. Wanda aka aika su ɗauko masa Khalil ne suka shigo. Bayan sun shigo suka jefar da Khalil nan ƙasan tayis ɗin ɗakin. Cikin rashin imani idan su a rufe da ƙyalle wanda gaba ɗaya jikinsa ke ɗaure da igiya. Alhaji Sunusi ya musu alamu da su buɗe masa fuskarsa. Babu musu suka buɗe masa, daga haka suka bar ɗakin. Bayan sun ja masa ƙofar ɗakin. Khalil ya fara kalle-kalle ganin inda yake da kuma saitin inda yake jin kuka. Take murza idanuwansa ganin Rukayya kwance a gefensa. Ga jikinta kamar da jini. Bakinta da jini ya fasa mata baki saboda marin da ya dinga mata. Take jikin Khalil yayi sanyi ganin yadda Rukayya ta koma. Ta yi baki ta rame sosai ta kuma fita daga hayyacinta. Idan sai ta ga ƙwallon tausayinta. Rukayya ita ma kallon Khalil take daga kwancen cikin azaba. Duk da ba cikin nutsuwa take ba, amma tabbas Khalil shi ma ya rame yayi duhu. Akan yadda yake duk da dama can ba baki bane ba, amma tabbas Khalil shi ma ya rame yayi duhu. Akan yadda yake duk da dama can ɗin baki ne, amma ya ƙara sosai akan na da. Alhaji Sunusi ya dubi Khalil da murmushi a fuskarsa cikin nishaɗi ya ce, "Na bi ku ta lallami akan ku bi umarni na, amma kun ki saboda taurin kai irin naku ko? Sai dai ba ku sani na fi ku taurin kai ba. Kun ɗauka duk abin da nake faɗa ba zan iya aikatawa bane ko yaya? Amma a yau zan bambance muku abin da zan iya da wanda ba zan iya ba." Sai kuma ya tako zuwa gaban Khalil wanda ya zuba masa ido yana kallon sa cikin mamaki da takaici ya ce, "A gaban ka zan yi wa abokiyar aikin naka fyaɗe. Bayan na gama na kashe ka a gabanta ta gani, sannan ita ma na kashe ta. Kaga shikenan zan ga su waye za su min barazana. Zan ga su wane ne za su ƙara kai ƙarar Laɗif. Bayan na gama da ku, zan koma kan ita yarinyar da uwarta da kuka san wata da ranku saboda su. Wallahi su ma sai na kashe su. Idan na kashe su shikenan na huta ban da sauran wani damuwa. Da tuni ma na kashe su, da sai sun ma riga ku mutuwa. Abu ɗaya sa ban ƙara bi ta kansu ba shine, na ji an ce an kai musu jami'an tsaro domin su yi monitoring ɗinsu. Na san babu wanda ya bada wannan shawarar nan sai ƙawarki." Ya faɗa yana nuna Rukayya ya ce, "Ita ma zan dawo gare ta bayan na gama da ku. Abin da ya sa na ƙyale ta saboda bana so a zarge ni ne, ko kuma a yi saurin gano ni. To shi yasa saboda ni komai nawa a cikin iya taku nake yin sa. Next target ɗina kuma shine wannan AA Arab ɗin. Domin duk wani samun idon da yake da bibiya ta da yasa a yi, babu wanda ban sani ba. Babu wanda baya dawowa kunne na. Shi ma tara shi kawai nake, lokaci nake bashi." Wayarsa ce ta ringing ya katse masa zancensa. Ya zaro ta ya duba, ganin mai kiran ya sa ya picking cikin sauri. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Yallaɓai, akwai matsala fa." Alhaji Sanusi ya zaro ido waje ya ce, "Wace irin matsala kuma?" Daga can aka ce, "An kama goga." Alhaji Sanusi ya ce, "What? An kama goga kuma?" "Yes, yallaɓai." Ya katse wayar jikinsa na rawa ya danna namba Babaji Ali. Babaji Ali yana can shi ma yana bidirinsa da inshila irin wanda ake kawo musu saboda samun sa kan ayyukansu. Ya daga kiran. "Honorable, honorable, kana duniya mutumina?" Alhaji Sanusi cikin tashin hankali ya ce, "Babaji, akwai matsala fa, yanzu ne nake jin wai an kama goga." Jin murya Alhaji Sanusi cikin damuwa yasa Babaji Ali zura wandonsa ce, "An kama goga kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya kama shi?" Alhaji Sanusi yana goge gumin da ya tsatsafa masa ya ce, "Waye ko yayi sai kama goga idan ba wani tsinannen iya Arab ɗin ba? Ka san jiya na muke magana da goga da yake ce min satin da ya wuce ya kusa kama shi kuma Allah bai bai sa'a ba. Shi ne nace su kula ya ce kana damu, amma sai gashi wai ɗazu an kama shi. Wallahi Babaji, idan asirin mu ya toni mun shiga uku." Babaji Ali da kamar ya saki zawayi a tsayen da yake ce, "Wannan yaron ba akwai tsinanne." Alhaji Sanusi ya ce, "Tsinanne na nawa? Wallahi sai ya gane kuransa inda ya shigo hannuna." Cikin damuwa ya ce, "Yanzu me abin yi, honorable?" Alhaji Sanusi ya ce, "Wannan shashashan CP ɗin zan kira. Lallai lallai idan zan yi aiki ne ya haɗa har da shi gogan. Tunda shi kaɗai ne ya san mu yake yi wa aiki. Dama ɗazu yi waya ya ce, a yau zai ba wa Zelani guban nan. Yanzu na zan kira sa in ce zan kawo masa wasu. In ya so sai ya haɗa har shi gogon ya ba su. Kawai su mutu shi kenan. Kaga sai dai ya farautar banza. Idan wayo yake ji mu mun fi shi." Babaji Ali ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shi kenan, sai na ji ka. Kana ina mu haɗu yanzu?" Alhaji Sanusi ya ce, "Yanzu ina wani wuri, amma yanzu nan zan fito ba da jimawa ba. In ya so idan na fito sai na kira ka sai mu haɗu a can ɗin." "Shi kenan honorable, sai ka fito ɗin. Ina nan ina jiran ka." Daga haka suka yi sallama. Alhaji Sanusi ya danna namba ɗin CP.
Sai kuma ya dubi Ruki ya ce, "Ina fatan kin san wani CP nake magana yanzu ko? Bari ki ji, shi ma yana yi min aiki. Bari ma na sa a handsfree ki ji muryarsa, domin ki tabbatar yadda za ki san ƙasar mu a hannunmu take. Mu muke juya ta yadda ranmu yake so." Aiko daga haka ya sa waya a handsfree. Rukayya ta kashe kunne tana jin ta ji ko da gaske Alhaji Sunusi yake. Sai da ta kusa tsinkewa sannan CP ya yi fikin. Cikin rawar murya da dauriya, CP ya gaida Alhaji Sunusi. Rukayya ta zaro ido waje jin muryar CP. Haka ma yayi Arab da ke tsaye jikin window, wanda tunda suka zo yana jin duk abin da Alhaji Sunusi yake faɗa da kuma kallo. Shi ma ya kashe kunne domin gaskata maganar Alhaji Sunusi. Aiko sai ga muryar CP rangadadau ta fito a cikin wayar. Har sai gama maganar da za su yi da Alhaji Sunusi. Rukayya bakin ta kasa rufuwa saboda mamaki. Duk da tana cikin wannan tashin hankali. Eh, shi ma sandarewa ya tsaye. Take ya baya cikin sauri ya danna namba ɗin wanda ya sa siman tarin Zailani. Bayan an ɗaga ya ce da su, "Ku kula, kar ku matsa ko nan da can. Ko CP ne ya ce ku matsa, kar ku matsa." Suka amsa min cikin girmamawa, sannan ya katse ƙara danna wata namba. Wanda suke gadin goga da duk sauran criminal ɗin. The same thing ya maimaita musu abin da ya faɗa wa masu gadin ɗin Zailani. Su ma sun amsa masa. Daga haka ya dawo cikin sauri jikin window ya ci gaba da watching Alhaji Sunusi. Alhaji Sunusi ya ajiye waya hannunsa ya dubi Rukayya ya ce, "Kin dai ji, ai ko yanzu na san kin san na fi ƙarfin ki. Ba ni da lokaci, akwai abin da ya taso min, saboda haka yanzu zan aiwatar da aiki na." Ya ƙaraso gaban Rukayya ya danƙo wuyanta, ya fara ƙoƙarin cire mata rigar jikinta. Take Rukayya ta riƙe masa hannu ta fara fusgewa. Alhaji Sunusi ya wanka mata mari. Ya hankaɗa ta baya, take Rukayya ta saki wani irin marayan kuka. Ya ƙara janyo ta, Khalil ke ɗaure, ya yi ya kunce ya kasa, domin sa kawai yake ga ya hana Alhaji Sunusi haƙewar Rukayya. In ya so idan kashe shi ne ma ya yi. Alhaji Sunusi ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Rukayya ta ƙara ƙanƙamewa tana yi masa magiya kar ya yi mata haka. Khalil ya rintse idanuwansa, hawaye yana zubo masa. Eh, Arab shi ma rintse idanuwansa duk da har yanzu bai ga fuskar Rukayya ba. Amma sai da jiransa ya soso. Take yayi baya ya kira jami'an da ya ce su shigo ciki, kuma kowa ya shirya tare da saita bindigarsa. Shi ma bindigarsa ya zaro ya ce da Sajan Jabir su biyo shi. Da ya zagaya inda ƙofar take. Yana zuwa suka kicibis da masu tsaron ƙofar, take suka fara harbi. AA Arab tuni sakar musu wuta, shi da su Sajan Jabir. Kafin ka ce mai sauran police ɗin ma sun shigo. Aiko take wurin ya hargitse da harbe-harbe da kuma ƙarar bullet. Yaran Alhaji Sunusi su ma suka fara firfitowa suna sakin bullet. Alhaji Sunusi a firgice ya dakata da ƙoƙarin cire Rukayya riga da yake yi. Jin harbi da kuma ihun yaransa. Take je zai buɗe ƙofar domin ya gudu. A daidai lokacin da ya yi yaban ko ƙofar ya shigo cikin ɗakin ransa a bala'in ɓaci. Ya bige Alhaji Sunusi, take ya bayi zai faɗi. Cikin zafin nama Sajan Jabir ya cakume shi. Ya tsayar da shi. Eh, Arab ya wulla masa wani kallo wanda sai da hancin cikinsa suka kaɗa. Alhaji Sunusi ya zaro ido waje yana kallon Iya Arab cikin mamaki. Wanda shi ma har sannan kallonsa kawai yake yi. Sai kuma janye idonsa. AA Arab ya nufi gun Khalil da ya kunce shi. Wani polis ya saurin ƙarasawa ya kwance shi. Sai ga wani shi ma ya yi kan Ruki zai kwance ta. Wasu ta mutuwar zaune don mamaki. AA Arab ya dakatar da shi ya ce, "Ƙyale ta tunda ba ɗaure take ba. Me bi ta yi tashi da kanta." Rukayya ta kalle shi jin muryarsa. Lalle ba za ta manta da wannan muryar ba. Ta rasa murna za ta yi ko kuma kuka. AA Arab ya ce, "Ku tsaya a nan, bari in je in ji me ke faruwa a waje. Kar ku bari ya zille muku." Daga haka ya fita daga cikin ɗakin. Suka ɗaura Alhaji Sunusi bindigu a kansa. Yana fita ya tarar da jami'an su suna ta fafatawa da yaran Alhaji Sunusi. Take shi ma ya shiga ciki. Suna ƙoƙarin guduwa amma babu dama saboda ko ina jami'an tsaro ne suka yi wa gidan ƙawanya. Babu halin su gudu. Sun jima suna fafata kafin daga bisani polis ɗin su yi nasarar kama su gabaki ɗayan su. AR bai ba da umarni a kai su mota. Sai da ya tabbatar da an shigar da su mota sannan ya dawo ɗakin da Rukayya take ciki ya ce su kama Khalil ya miƙe, sannan su riƙe Khalil, babu musu suka riƙe shi. Ya dubi Rukayya ya ce, "Za ki tashi?" Rukayya ta jinjina masa kai. Duk da ta san ba iyawa za ta yi ba, amma ka ta fara ƙoƙarin miƙewa. Sai dai bata kai ga miƙewa ba, ta yi baya za ta faɗi. AR bai saurin taro ta ya dubi Sajan Jabir ya ce, "Ku sa masa anka sannan ku taho da shi." Daga aka kama hannun Rukayya da ke tafiya da ƙyar suka bar ɗakin. Kafin ka ce mai an sa wa Alhaji Sanusi anka sun fito da shi zuwa motar su. A lokacin da yayi ya shigar da Rukayya bayan motar da yake ciki, a lokacin aka taho da Alhaji Sanusi wurin motar, hannunsa ɗaure da ankwa. Jikinsa ya jike shekar da zufa, sannan ya sa aka shigar da Alhaji Sanusi cikin motar. Ya ba da umarnin wasu polis ɗin su zauna su yi monitoring ɗin gidan. Daga haka suka bar wajen, direct aka yi headquarter da Alhaji Sanusi. Daga can kuma za a kai su Ruki asibiti don ba su taimakon gaggawa. A lokacin da mama ke ƙoƙarin faɗuwa, su Anti Mufida suka samu nasarar taro ta. Suka zauna da ita suka fara tambayar ta lafiya. Mama ta sauke numfashi gan duk sun ruɗe cikin dauriya. Da son kwantar musu da hankali ta ce, "Kawai jiri nake gani. Babu komai, ku ci gaba da sallah, bari in huta." Take suka sauke ajiyar zuciya suna yi mata sannu.
Ya Hanab ya kawo mata ruwa, ta karɓa, ta yi masa godiya. Ya koma inda yake jin sallah a babban falon gidan. Da ƙyar suka tashi suka ci gaba da sallah. Mama tana zaune tana kallon su, zuciya tana wani irin harbawa. Gabanta ta tsananta faɗuwa yake yi. Tana jin jikinta na yin sanyi. Tana kuma addu'a haka. Take hawaye fara zubo mata tana sharewa. Suna sallah cikin wannan hali har ƙarfe 3 saura na dare. Suna sallamewa. Waya hannun da ke gefenta ta yi haske alamun shigowar kira. Ta jawo ta duba. Ganin mai kiran kuma a wannan lokaci ya sa take ta zuciyarta ta tsinke tare da bugawa lokaci ɗaya. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ƙarfin halin ɗagawa tare da sallama da gaida shi a lokaci ɗaya, jikinta a sanyaye. Bayan ya amsa ya faɗa mata abin da ya sa nan, ta yi saurin miƙewa. What? Aishuwa? Tsaba kiɗi mai ba ta san ta yi masa wannan tambaya ba. Sai kuma ta saki waya a ƙasa ta sa ihun murna tare da ƙarasa wurin mama domin ta rungume ta. Take da suka miƙe suna tambaya Hanan da lafiya. Ai dama rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Kai laifukan naka ma da yawa, Alhaji Sunusi. Tuhume tuhume kala kala, ga wannan ga wannan. Lallai. Allah ya sa dai a samu damar hukunta shi domin dai su ne da ƙasar. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.